Youth leader, wasu ba su ma san abin da ake ce ma youth leader ba. Wasu sun ɗauki youth leader a matsayin kamar ɗan turu ake ba, ko wanda bai ma san matasa ba, ko wanda bai san abin da ba. Idan za ka diba yanzu matasanmu na jihar Zamfara na jam'iyyar APC sun wahala, sun sha wuya, an yi gwagwarmaya, an waɗe zaɓe, amma har yanzu shugabancin jam'iyya ko shugabancin matasa a ɓangaren jam'iyya APC ta jihar Zamfara babu wani abin da ake yi na a zo a gani. To wannan shi yasa Barista Hassan Muhammad Maru ya ji ya gani ya dace ya zo domin ya shiga a albishir. Ina ƙara faɗa muku, barista mutum ne wanda kowa ya san shi, mai son ci gaban matasa, mai son ci gaban al'umma, mai ilimi, mai tunani, mai hangen nesa. Ku tsaya ku yi tunani da basira ku da kaifin hankalinku, kada wani abu ya ɓoye muku, kada wani abu ya ta muku da hankali. Wallahi ba mai bada mulki sai Allah. Barista ba ya hito bane wai do or die, dole sai ya samu wannan youth leader. A'a, ya hito ne domin mi? Domin a taimaki matasa. Jagororinmu da ke gare mu a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ku tsaya ku yi tunani, ku diba ku ga cancanta, ku diba ku ga menene ya dace, wane ne idan an bashi ba za a samu problem ba, wane ne ke iya taya yayi magana cikin mutane, wane ne ka iya tahiya cikin duk mutane a ce walle ga youth leader can.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kwamar Bashir Abubakar Sauna, kuma ɗaya daga cikin al'umma, ko in ce ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke da tafiyar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
A wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so musan makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
To alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, musamman matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda yake na ziyarci wannan gidan TV mai albarka na Mai Biredi TV ba don komi ba domin in haɗi abun da ya zo da ni a wannan wuri. Abun da ya zo da ni a wannan wuri shine akwai wani dan uwanmu a jajirtacce, dan gwagwarmaya kuma haziki, wanda ya hito takarar kujerar a matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Watan ba kowa bane, shine Comrade Barista Hassan Muhammad Maru, wanda yake Barista Hassan Muhammad Maru kowa ya san shi, ya san kowa shi, ya san abin da yake yi, ya san abin da bai yi. A shi dai wannan Comrade Barista mutum ne wanda kowa ya san shi, mai ilimi ne, wanda yake ya riƙe mukamai tun daga matakin jami'a, wanda yake ya riƙe mukamin shugaban ɗalibai na harkar sashen shari'a ta law kenan a Usman Dan Fodio University da ke Sokoto, inda da nan ya zo ya takarar a kujerar chairman ta Maru Local Government. Daga nan bayan mai girma a Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zama gwamna, aka ba shi a senior special assistant to the governor, har zuwa matakin da yake yanzu, inda ya ce ya hito takarar shugaban matasan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda yake kowa ya san abin da yake iya yi, kowa ya san abin da bai iya yi saboda shi.
A yawanci a sha'ani na shugaban matasa, zaka ga mafi yawa zaka ga wasu 'yan turuwai ne, wasu kuma za ka ga cewa a wanda za a ce kusan ga yanayin karatunsu, to duka da wahala ka ga kila sun wuce sakandare. Amma kuna ji kuna faɗan har jami'a ya tafi. Me ya ja ra'ayinsa na shiga sha'anin da ya shafi a tu'ammali da matasa 'yan siyasa, wanda wasu ma na ɗaukar cewa mafi yawan 'yan siyasa matasa za ka tarar cewa 'yan bangar siyasa ne?
To alhamdulillah, na ji daɗi wannan magana da kai, wanda yake ni ina ɗaya daga cikin 'yan kwamiti nashi, da yake ni ne speaker nashi na consultative committee da ya naɗa, wanda yake in za ka diba a bagen sada zumunta a consultative committee nashi, kutun nan za ka diba cewa masu ilimi ne ya naɗa a ciki wanda suke tare da shi, wanda yake barista kowa ya san mai ilimi ne. Kuma ita wannan kujera ta youth leader, wasu ba su ma san abin da ake ce ma youth leader ba. Wasu sun ɗauki youth leader a matsayin kamar ɗan turu ake ba, ko Wanda bai ma san matasa ba, ko wanda bai san abu ba. Idan za ka diba yanzu, matasanmu na jihar Zamfara na jam'iyyar APC sun wahala, sun sha wuya, an yi gwagwarmaya, an waɗe zaɓe, amma har yanzu shugabancin jam'iyya ko shugabancin matasa a ɓangaren jam'iyya APC ta jihar Zamfara, babu wani abin da ake yi na a zo a gani. To wannan shi yasa Barista Hassan Muhammad Maru ya ji ya gani ya dace ya zo domin ya shiga a dama da shi. A ɓangaren ilimi, magana gaskiya, matasanmu lokacin da ake shugabancin harkar matasa babu masu ilimi wanda suke jagorancin wannan tafiya. Amma idan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ina kira zuwa gare ta, ta diba ta ga wannan jam'iyya, wannan matasa da suke yanzu, to masu ilimi ne. Wannan barista wanda ya hito yanzu, to mai ilimi ne. Idan za a tsaya a diba a ga, ba harkar wai so na ka za a yi ba, harkar gaskiya za a yi, kuma haraka ce wadda za a zuwa a taimaki matasa, kuma haraka ce wadda za a yi da harkar ilimi, da harkar youth ta wuce harkar wai harkar wanda bai da ilimi. Saboda yanzu for instance, youth leader ya zo na Anambra, an ya zo a jihar Zamfara, wane ne za a fara kira? Ko misali dan shugaban kasa ya shigo a jihar Zamfara, wane ne za a fara kira? Youth leader. You should come and represent yourself first. Ita ce ta matasa. Idan youth leader nan ba zai iya represent ɗin matasa ya addressing shi wannan dan shugaban kasa, kila bai jin Hausa, ko shi wannan youth leader kila daga Anambra ya zo bai jin Hausa. To shin ya za a yi youth leader idan bai da ilimi ya yi addressing ɗin wannan bawan Allah wanda ya zo daga wani state wanda baya jin Hausa? Amma ni na san cewa ina da yaƙini cewa Barista Hassan Muhammad Maru mutum ne mai ilimi, kuma yana addressing ɗin kowa. Kai, ina da yaƙinin cewa Barista Hassan Maru ba wai dan shugaban ƙasa ba, ba wai gwamna ba, yau ko Bola Ahmad Tinubu ya zo a tsaye gashi gashi, zai magana da shi face to face. To wannan shi ya ba mu dama, ya ba mu ƙarfin gwiwa domin mu zo mu ƙarfafa mashi mu matasa yan uwan shi kwamarora, saboda shi comrade shi san ciwon comrade, comrade shi san ciwon comrade. To shi yasa muka ga mu kuma ya dace gare mu. In za ka diba gaba dukkanin a kwamiti nashi, dukkanin su za ka ga dukkanin su to sun san abin da suke yi. Kuma mu mun san cewa duk wanda muka ziyarta, muka je muka same shi, zai ce lalle barista kai mai neman ilimi ne, kuma kowa ya san ka da mai ilimi. Da haka muna mai baka shawara ka ƙara riƙe matasa, ka ƙara riƙe matasa, kuma ka ƙara duk wanda ga koda bai yanka ne, ka je ka jawo shi barista. Wannan mun je wurin mata manyan manyan mutane, ba sai na mashi sunayen su ba, na mun je wuraren su kuma sun yi amanna, kuma sun yaba mu barista irin abubuwan da yake yi, wanda matasa shi abin da ya sa ya hito, to yana son ya gwada matasa cewa yanzu ne lokaci yayi na jam'iyyar APC ta san abin da ke yi. Harka ce ta masu ilimi, kuma harka ce ta wanda ba je kana yaka ba.
Kamar yadda ka faɗa cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda aka shiga ɗaki da ku a rufe domin a tattauna, to za mu so ka faɗa ma al'ummanmu a kyakkyawan manufar a shi wannan ɗan takara taku.
Alhamdulillah, in ce blueprint ko in ce manifestation to Barista Hassan Muhammad Maru yana da blueprint mai kyau, kuma yana da manifestation mai kyau. It means blueprints means manuhohin shi, ko in ce kudurorin shi, su ne ake ce blueprints and manifestation. Daga cikin abin da ya sa hayyato takara, kai mai biredi, in mutum da wannan yana son ya canza matasa a tunani na cewa da an ce matashi sai a tunanin dan turuwi a gidan siyasa, da an ce ma dan media sai a ce ma maroki. To duk wa'annan matsalolin yana ɗaya daga cikin Barista Haji yana jin sha'awar domin ya hito takara, ya nemi wannan kujera ta matasa na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda yake ni na san a barista yana da kudurora wanda yake zai canza tunani dukkanin. Ina yi ma albishir, ina yi ma dukkanin Porto Local Government ɗinmu albishir, matasa mu na jam'iyyar APC, insha Allah idan barista ya samu wannan kujera a matsayin shugaban matasa na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, to akwai wani program da zamu ce, akwai wani abu da zamu ce, wani program da muka zo da shi na cewa a show me your PVC, show me your what? PVC. Mu ga abin jiha ƙuri'arka.
Katin jiha ƙuri'a.
Katin jiha ƙuri'a, mu ga katin shi ake ce haka nan. Na fassara ne da Hausa, kun san harkokin na kwamarwa, dole sai mun ƙoƙari muna sa da Turanci. A Shi wannan wani program da za mu yi, program ne wanda za a yi, wanda zai a ɗauki datas a kai ne, wanda ke kowane youth leader na local government za a bashi forms sama misali da 5,000 domin ya je kowane ward nashi ya raba ma youth leader na ward, su kuma su shiga garin huna su rarraba. Wannan shi zai ɗauka duk kowa yana ɗauke da suna ne da runhar shi da number wayar shi da jam'iyyar shi. Wannan fa yana ɗauke da wannan abubuwa. Sannan nan za mu gane cewa duk abin da ya taso direct, duk abin da ya taso direct za a je a ba matashi, ba sai an ce wai ku shiga gidan wani ko ku tai ku tsaya gidan wani. A'a, kana zaune ko kana ward ɗinka ko kana local government ɗinka ko kana community naka, wannan alheri zai iske ka ba tare da wata matsala ba. To wannan shi ya ja ya ga ya kamata, barista ya ce ya kamata shi ma ya zo ya ba tashi wannan gudunmuwa. Sannan matasanmu na jam'iyyar APC da jihar Zamfara, ina mai baku albishir, ina ƙara faɗa muku, barista mutum ne wanda kowa ya san shi mai son ci gaban matasa, mai son ci gaban al'umma, mai ilimi, mai tunani, mai hangen nesa. Ku tsaya ku yi tunani da basira ku da kaifin hankalinku, kada wani abu ya ɓoye muku, kada wani abu ya ta muku da hankali. Wallahi ba mai bada mulki sai Allah. Barista ba ya hito ba ne wai do or die, dole sai ya samu wannan youth leader. A'a, ya hito ne domin mi? Domin a taimaki matasa.
A yawanci wannan sha'ani na siyasa, musamman ta matasa, to za ka tarar cewa kusan wanda ake zaɓe a sai wanda yake da uwa a gindin murhu. A ku a ɓangaren ku, akwai wani babban ɗan siyasa wanda kun ka riƙe ko kuma maku alƙawalin cewa zai kai ku a wannan matsayi?
Mu ba mu da kowa in bancin Allah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Mu mun san dai mun yi wannan takara, mun nemo wannan kujera ne ba don komai zan ci ban matasa. To su wayannan manya namu, jagorori namu, idan sun ga mun cancanta, idan sun ga barista ya cancanta cewa a bashi leader, to muna kira zuwa gare su, muna kira dukkanin caucus na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da su tsaya su diba su ga, su yi amfani da karatu, su yi amfani da tunani, su yi amfani da wanda waɗanda matasa ke so. To ina son in ba da shawara akan haka nan, saboda mu hita cikin wancan dabashin da ake yi na cewa kawai sai da ɗauko ka sai in kana da good fatherism. To muna son wannan karo a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, kun ga dai halin da muke ciki, kun ga dai adawa ake yi, kuma muna renon jam'iyya ne, muna neman goyon bayan matasa ne. To dukkanin ɓangarorin both side ko ina muna ƙoƙarin ya za a yi wannan matsala da ake fama da ita ta wancan ɓangaren, wancan gida, wancan gidan wani, wannan gida ne. Muna nan muna kiran mutane consultancy daban-daban, ba dare ba rana, muna zama da matasa ba dare ba rana. To muna son jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, muna kira dukkanin jagororinmu da ke gare mu a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ku tsaya ku yi tunani, ku diba ku ga cancanta, ku diba ku ga menene ya dace, wane ne idan an bashi ba za a samu problem ba, wane ne ke iya taya yayi magana cikin mutane, wane ne ka iya tahiya cikin duk mutane a ce walle ga youth leader can. To wannan shine a ainihin abin da ya kamata ku diba wannan jagorori. Ba magana wai sai in kana da wani, kana da wani. Lalle mun san sai in kana da wani, amma mu mun san dukkan jagororin muna tare da su 100%, kuma dukkanin mu kowa ya san wanda Barista Hassan Muhammad Maru.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.